A kansu.
Gaskiya ne. To a saboda yanayi lokacin shayi, gaskiya shayi yayi magana gaskiya ta ilimi sosai.
Ya kamata.
Wallahi yayi magana ta ilimi sosai. To mun ajiye ɓangare ɗayan. Ita batun ita yariya, Allah ya jikanta Hanifa da wannan da ya kashe ta.
Eh, amma sarki zaki, akwai wani point da nake son zan yi maki. Dan abubuwan da zan yi suna da yawa.
Okay, to shi. Okay.
Abin da ni nake so, wani magana zan yi a nan.
No.
Wanda kuma wannan maganan ba wai ma ta tafi zuwa kan musulmai ba ne kai tsaye, zuwa ga magautan musulmai.
Okay.
Zuwa ga magautan musulmai.
Mm.
Musamman yadda muke cikin wani hali na wasu wanda sun fara shigowa Najeriya ana kiransu FPS, da ma waɗanda ma ko da kiristoci ne ko wani abu, su lura. Masu ɗaukan addinin musulunci a mazaunin addinin zubar da jini, addinin da ya halatta cin mutunci, addinin da ba mutuntaka a cikinsa, haka suke kallon musulunci.
Mm.
To ga ta haddi mu muna faɗa, rahamar musulunci ta kai wa sarki zaki a ce ga mutum makashi, amma musulunci da gangan musulunci ya bashi mafita, ya ce ga mafita.
Na'am.
To muna kira a nuna mana wani addinin da ya yarda da haka sabanin musulunci, ko a nuna mana wani wayewan kai wanda ake gani shi ba wayewan kai ne na zubar da jini ba, ba wayewan kai ne na ta'addanci ba, wanda yake da rahama irin kwatankwacin rahaman nan da musulunci take da shi, yake da shi.
Na'am.
Da haka wannan kiran da muke wanda ake ruɗan su kullum, matasa ƴan uwanmu suna nan ana ta ruɗan su, kaga mutum shakku ya kama shi akan musulunci, musulunci zubar da jini, wannan ana cutansa. Amma an zo aka karanta ruhin musulunci za a gane musulunci addini ne wanda yake babu wani abu a duniya da zai sa ɗan adam ya zauna cikin zaman lafiya ba musulunci. Wannan shine saƙon da nake so in isar bisa hali, tun daga hali uku musulunci ya bayar. Wanda ya kisa da gangan, Allah ya ba shi hali uku: ko a kashe shi in bai tuba ba yana wuta, ko da ba kashe shi ba. Na biyu, a yi kisasi a kashe shi. Na uku kuma za a iya ba shi ya biya diya. Kai wasu malamai ma sun ce in sun ce ba zai biya diyan ba ma, ya tafi fari, an sake shi, sun yafi kuma an karɓa. To a gaya mana wani addini da yake da wannan ba musulunci ba. Ba wani addini Allah ya mai wannan gatan sai musulunci.
Sosai.
Wannan mun gode wa Allah. Da haka masu zargin musulunci da cewa musulunci addinin ta'addanci ne, addinin kaza ne, wannan ba daidai ba ne. A sannan abu na gaba a gurguje, sarki zaki, shine ita shi irin wannan kadiyar, ka san mu daɗin musulunci kenan.
Na'am. Na'am.
Babu wani abu ƙwaya ɗaya ni dai a sani na, kai haka ne ma a sanin kowa da kowa, ba wani motsi da musulmi zai yi a musulunci wanda musulunci bai ce ga yanda ake yi ba.
Na'am.
In kes mara daɗi ya faru, musulunci zai ce maka gashi.
Mm.
In abu mai daɗi ya faru, zai ce maka gashi. Babu wani abu a motsin ɗan adam da musulunci bai yi magana a kai ba. To irin wannan ƙadiyar, sarki zaki, hikimar da yasa nake son zan kawo maka waɗannan masu cewa suna ganin ai tsinanne ne, ya tafi wuta, ya yi kaza, ba iya fi mai, a kar su shiga tsakanin bawa da Allah.
Mm.
Irin kes ɗin ya faru a zamanin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga in mun ga yadda annabi yayi ko ai shikenan ko?
Na'am.
In mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to magana ta ƙare. To da haka ƴan uwa idan suna son su tabbatar da wannan abin da nake faɗa, su duba su ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Nahl ayar ƙarshe. Allah ya kawo aya, Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bi. Idan sarki zaki wani abu inji Allah ya same ku na aka yi muku wani azaba, aka kashe maka ɗan uwa, aka cuce ka, aka yi maka wani lalas, Allah ya ce fa aqibu, kurama bimithli ma uqibtum bi, da irin abin da aka yi muku. Wannan ya kashe wannan yarinyan, shi ma a kashe shi, kaga an rama.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai a cikin ayar sai yake cewa wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. In kun yi haƙuri kuma ba ku rama ba, Allah ya ce shi yafi. Sai Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. To wannan ayar dalilin saukanta, sarki zaki.
Na'am.
Dalilin saukanta a iya zuwa a duba duk tafsirin da kaga dama. Tafsirin da kaga dama sun kawo. In dai ya faɗi sababin nuzuli, zai gaya ma sababin nuzuli din wannan ayan. A Uhud, yaƙin Uhud, an kashe wa manzo Allah sahabbai 70.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin 70 da aka kashe ɗin nan, an kashe mutanen Madina, Lansaru kenan, an kashe mutane 64. A mutanen Makka kuma an kashe wa manzo Allah mutane shida. Daga cikin mutane shidan da aka kashe har da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hamza.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sayyidina Hamza Sayyidu Shuhada da aka kashe shi, kafirai bayan sun kashe wa manzo Allah wannan sahabban, sai suka yi wa sahabban manzo Allah abin da ake kiran shi musula. Ma'anan musula, suka yi wani guggutsara fat ɗin jikinsu, suka yi wani mugunta. Wani sahabin a yanke kunnensa, wani al'auransa, wani hancinsa, wani a kwakula idonsa, wani a yanke hannunsa. Haka suka yi wa sahabban annabi. A cikin sahabban annabi mutum ɗaya ne sallallahu alaihi wasallam ba su yi mai wannan abun ba, saboda shi babansa a lokacin abokin Abu Sufyan ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi an kashe shi yana musulmi, amma aka ce shi kafirai suka ce a bar shi saboda babansa abokinmu ne, kar a yi mai wannan abun. To babban manzo Allah sayyidina Hamza da suka tashi suka barka cikinsa, suka ciro hantarsa, aka gatsa, sarki zaki, suka yanke mai kunnuwa, suka cire hancinsa, suka cire al'auransa. Babban manzo Allah, manzo Allah sahabbai.
Ba zuciya kai ba, hanta kai da suka cire ba.
Eh, hanta su, bayan haka hanci, ido, kunne da sauransu.
Inna lillahi.
Haka suka yi wa babban manzo Allah. Manzo Allah sahabbai suka ce sun ga annabi ya shiga halin da tun da yake bai taba shiga ba, wani irin kallo da manzo Allah yake yi cikin fushi, annabi yana kallon gawan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabon manzo Allah suka ce idan Allah ya ba mu nasara akan kafiran Qurayshawa sai mun rama irin abin nan da suka yi mana fiye da yadda suka mana. Manzo Allah ya ce shi ma sai ya kashe mutane da yawa akan gawan Sayyidina Hamza. Allah sai ya saukar mai da wannan ayin cewa in an maka abu kai daidai, karama daidai da yadda aka maka, in ka haƙura ma shi yafi. Ana gaya wa manzo Allah, manzo Allah sai share hawaye ya ce sabirtu, na haƙura. Annabi ya ce sabirtu, na haƙura.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sahabbai, wani ruwaya na wani abin nan din kuma na wannan ayat ta ce a ayat ta sauka ƙarshe ƙarshen ta sauka a Fathu Makka, lokacin da aka je Fathu Makka. Ga su Abu Sufyana, Abu Sufyanan da fa shi yayi wa babban manzo Allah wannan abin, ya tsaga kirjinsa, aka ciro zuciyarsa, aka yanke, aka abin nan.
Na'am.
Amma Abu Sufyana da ya zo, abin mamaki, manzo Allah sai ya ce man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa aminun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, ba za mu taba shi ba. Abu Sufyan shi yayi wa annabi wannan. Annabi ya sa aka taro mutanen Makka, ya ce ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke da tanzan mu? Suka ce khairan, alkhairi zaka mana, anta akun karimun wa Ibnu akin karimin, kai dan uwa ne mai karamci, dan dan uwa mai karamci. Manzo Allah ya ce iza bu fa antum mutlaqa, ku tafi din na yafe mu. To ka gane a kadiyar yanda mutane suke ɗauka in abin ya faru kawai ila jahannama direct. A'a, ba haka ba ne a karam kallah. Musulunci ya saba da yanda waɗansu suke jin shu'urinsa a zuciyarsu. Wannan kadiyar ba wai ina kawo ta, sarki zaki, wai dai ina cewa wannan bawan Allah kar a hukunta shi ba ne, ba haka ba ne manufata, ba wannan ne manufana ba. Hikiman kawo wannan abin shine masu tsinuwa. Ga annabi amma ba tsinuwa yake yi ba, haka ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To kai ma ba tsinuwa za ka yi ba. In fa manzo Allah muke bi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan ga hadisi mai tsawo wanda ko da ba mu karanta shi ba, wanda ya zo cikin Bukhari, ya zo cikin Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce akwai a Banu Isra'ila an yi wani mutum. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wannan mutumin, sarki zaki, da ya tashi sai da ya kashe mutane 99 shi kadai. To sai nadama ya kama shi, yana so ya tuba, sai aka kai shi wajen wani malami. Da ya je wajen malamin, malamin sai ya ce masa, ya tambayi malami, zan iya tuba? Malamin sai ya ce mai a'a, ba za ka tuba ba. Kawai sai ya ciki ta na 100 da shi, shi ma ya kashe shi. Bayan ya kashe shi sai aka ƙara kai shi wajen wani malami, ya tambayi wani malami, aka nuna masa. Bayan ya je wajen malamin ya ce zan iya tuba? Ya ce eh, za ka iya tuba, amma ka bar garin da kake saboda garin mutanen banza ne, ka tafi gari kaza, su kuma mutanen kirki ne, ka je ka zauna a can ka yi ta aikin kirki. Yana hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hanya, ya yi rabi kawai sai ya faɗi ya mutu, mutuwa ta riske shi. Dan haka sai mala'iku suka samu saɓani, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba. Su mala'ikun azaba suka ce yalla namu ne, a kawo shi mu tafi da shi. Mala'ikun rahama suka ce namu ne, ai ya gyara zuciyarsa ya tuba, yana kan hanyar zai je tuba ne. Ya kashe mutane 100, mutane 100, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an yi haka, Allah ƙarshe dai a riwayoyi mabambanta, riwaya ta ƙarshe sai aka ce to a duba ƙasan da ya fi a yanda ya faɗi gawarsa take kwance, a duba shin ta fi kusa da garin mutanen banza ne ko ta fi kusa da garin mutanen kirki. Sai aka duba, da aka duba aka san cewa sai Allah ya yi wahayi wa ƙasan duka. Ƙasan garin mutanen banzan Allah ya ce sai ya ce ta yi baya.
Ƙasan garin mutanen kirkin sai Allah ya ce kuma ta matso kusa, sai ta matso.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ta matso kusa sai aka ɗauke shi, mala'ikun rahama sai suka tafi da shi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba a shiga tsakanin bawan Allah da rahamar Allah, ba a shiga tsakanin bawan Allah da rahamar Allah tabaraka ta'ala. Ko da wannan bawan Allah an mai hukuncin kisa wanda hukuncinsa ne ya tabbata a kansa, to amma kuma kar ka cire mai ciwon fa zai Allah ne ya gafarta mai abin da yi. Kuma dama musamman malamai ma sun yi ittifaki dukka, ko in ce ijma'i, ba samu saɓani ba, idan mutum yayi kisa da gangan aka kama shi, doka ta kama shi, aka kashe shi, to bai da an kashe shi ba sunansa kafiri ba, sunansa musulmi. Za a yi mai sallah irin na musulmai, za a birne shi a makabartan musulmai. Hukuncin dai da aka yi mai a duniya gashi, in ya je lahira kuma Allah ya san yadda zai yi da shi, mu kuma ma nema mai gafara. Wannan shine hikiman kawo wannan domin jawo hankalin yan uwanmu, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, in wannan Allah ya tsine, Allah ya tsine, dan Allah ayi baya. Gudun ba dan komai ba, gudun Allah ya kiyaye, baka san da wani hali zaka je kai kuma zaka kare ba. Kila kaddarar ko ba irin tashi ba, kai ma ka zo ka fada cikin su'ul qadari, mummunan kaddara. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Abu na gaba sarki zaki da nake so zan yi magana, billahi lazi, ni dai wannan abun ka ce min me ya jawo shi duk bala'in nan, wallahi tallahi shugabanni, rashin shugabanci da zalunci irin na shugabanni wanda muke danniya da babakere da ake fama da shi a Najeriya. Kusan ni dai a duniya na duba an ce ga wata ƙasa, ban ga ƙasar da take azzaluman shugabanni irin Najeriya ba.
Shayi, na'am.
Billahi lazi, ni dai ban gani ba. Zalunci ƙarara malam, wanda zaka samu ana batun da ɗan Najeriya magana fa da yake sarki zaki yana magana ne cewa in 'yan siyasa sun zo sai su yi mai kamfen da wuta da ruwa da hanyoyi, albuniyar tahtiya kenan ko infrastructure, hanyoyi, wuta da ruwa da asibitoci, a ce za a samar wa mutum.
Na'am.
To yanzu ɗan Najeriya shi ba wai ma yana buƙatan ka gyara mai hanya ko me ba ne, yana buƙata kawai a bar shi ya zauna da ransa lafiya ne. In mutum ya fita zai je daga nan garin zuwa nan garin yana ɗarɗar, hanyoyi babu kyau, hissan wa ma'ana. In ka isa lafiya shi kenan, in baka isa ba kuma sai yanda Allah ya yi. To wannan yana ɗaya daga cikin musibar da muke ciki a Najeriya. Wannan duk shi ya jawo wannan abu. Abu na uku zaka samu rashin aikin yi da talauci da yawa mutane katutu, ga tsadar rayuwa a komai a ƙasar nan ya zo ya ninka, ya ninka, bala'i ya zamanto bala'i. To in mutane sun zo sun tsinci kansu a irin waɗannan abubuwan, ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne. Sai sa wallahi 'yan Najeriya su gode wa Allah da ya sa Allah ya taimake mu ga zaluncin shugabanninmu na, amma Allah ya ba mu musulunci. Da ba dan musulunci ba ƙasar nan sai ta rufe shi. Dan ba wanda zai yadda ana mai irin wannan zaluncin yana gani na ƙarara. To muna roƙon Allah waɗannan shugabanni in za su gyaru Allah ya gyara su.
Masha Allah.
Ba za su gyaru ba Allah ya canza mana da mafi alkhairi daga cikin domin na'am.
To, masha Allah. To, jama'a gaskiya shehi ya yi magana ta ilimi sosai, maganar da ya faɗa Allah da Annabi ya faɗa. Sa'an nan kuma shehi ya nuna mana cewa ba na Hanifa kaɗai ba, ba marigayiya ba, duk ababen da ake yi, kisa-kisan da ake yi ya kawo wanda ma wallahi zafin wuta ya sa har ta haifu ta mutu ita da jinjirin. Shehi ya nuna cewa a tashi a tsaya na duka a daina. To, domin in an tsaya kan na ita Hanifa, to in an ƙare na Hanifan shikenan an kama baki kenan an shiru. Kuma ya nuna cewa sine-sine a daina, bi ma'ana a tsaya a ɗau mataki akan haka. To mu tsaya akan haka, wannan mun riga mun gane haka, shi ya nuna abin da yake nunawa. To amma yanzu abin da ya kamata mu fuskanci shine mu duba me mafita akan haka. Yanzu mun kare kan wannan, yanzu mu duba saboda kan irin wayannan ababa ya sake afkuwa, ko da ya afkuwa ya mu samu ragowansa. Wannan bawan Allah shayi a cikin maganganunsa kana ganin malami ne na addini, amma abin da yake eh.
Shi waye wannan wanda ya kashe ta? Ka anya malamin addini ne kuwa?
Eh, to abin da ya faɗa ya faɗi kenan da ya cikin interview ɗinsa.
Ya ce shi malamin addini ne?
Eh, kaman kan da na ji kenan. Ko?
A malaminta ne na makaranta dai.
Okay, malamin ta na makaranta.
Eh, amma ba malamin addini ba ne. Malami ne shi ne kamar proprietor na makarantar, amma ba malamin addini ba ne gaskiya.
Okay, malamin
Bai da alaƙa da addini.
Okay,
Eh, lallai lallai.
okay, na makaranta. Malami ne na makaranta, masha Allah. To amma shehi, Abin da ni nake gani wurin kulawa da yawanci malluma yanzu, abin da ya faru ya riga ya wuce. Mu duba gaba mafita. Yanzu malluma da suke nan, kana ganin albashi da ake ba malami, wala Allah kamin wata ya zagayo malami ma ya ci bashi, ya yi rance. Kana ga wallahi malam, kana ganin ba su samun.
Gaskiya ne.
Ni abin da nake gani, makarantar boko ga iyayenmu mu duka an yi muna haka. An fi kula da shi akan makaranta na islamiyya.
Gaskiya ne.
Eh, ka duba wani makarantar islamiyya, ka duba kaga malami, wallahi wani malamin bai iya boka ba, amma saboda tsananin yunwa wallahi ya zo na mutane ƙarya wai shi malamin boka ne, amma wallahi shi da kanshi yana da aljanu, ya kasa cire kanshi da kansa, yana ya kasa cire kanshi aljanu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba komi ba ne, yunwa ne. Wannan ababen da ke faruwa, wala Allah takura yunwa ne wannan abin da ya faru. To ababen nan da ke faruwa, shin kai sake faruwa kuma? Makaranta da muna neman malam ya mana nasiha. A da da boko ma bai shigo a bima na Afirka mu ba, makarantar islamiyya tana nan. Shin yaya ake tafiyar da ita? Ya ake tafiyar da ita? Da yanzu kake ganin yaro yana iya ya je makarantar boko kwanaki 5, daga Monday zuwa Friday, daga ranar Litinin kenan zuwa ranar Juma'a. Amma makarantar shi kaga rana 2 kawai yake zuwa. Ko makarantar da yake zuwa rana 2 shine Asabar da Lahadi. Asabar da Lahadi nan in ka duba wasu, wallahi wasu ranar Litinin zuwa ranar Juma'a iyayensu ke sa su mota ko kuma su kama hannunsu su kai su makarantar boko. Su kai su, saboda in ba su kai su ba, iyayen teachers za su kira invite iyayen.
Gaskiya ne.
Me yasa kake saka cikin yaronka? Me yasa kake haɓa ba kan haka? Shi yasa iyaye kaga suna tsoro ma mallum teachers ɗin makarantar boko. To amma ya makarantar mu na islamiyya, kaga ma yaro ma, wasu ma yaro ma in yayi wani abu, malami ya mai hukunci, wala iyaye na yin sa takalmi abi malam, me yasa ka buga ma yaro haka?
Gaskiya ne.
Me yaro yayi? Ana iya yi haka. To me ya kawo irin kamar yara ka ba kama su kamar kan da ake kama hannunsu a kai su makarantar boko, ba kama su haka a kai su makarantar islamiyya?
Ƙwarai.
Makarantar islamiyya in an yi wasu yaran ma in an yi musu gata sosai, sai ka ɗauke su a ba wa yayanninsu, za ku tafi makaranta, ku tafi da su. Wani ma shiga a makoci ma, ai makoci na, ai makarantar su ɗaya, dan Allah zo ka kama yaro na ka kai shi makaranta. Ka san me yake gaya, me yake muna nama yaro, me yake yi wa yaro kan hanya ka me kai yaron ka? Me yasa makarantar boko kai baka ba wa makocinka ya kai yaro makarantar wurin?
Ƙwarai.
Ka duba kuma kuɗin albashi, kuɗin wata, kuɗin a term, watanni 3 shine a term da ake biyan kuɗin makarantar boko. Wallahi na yaro ɗaya wala Allah zai iya ninka ya zama kuɗin shekara 5 da ake biyan makarantar, ake biyan malami a makarantar islamiyya. To kana ganin mu muka yi sakacin haka ko dai a'a, irin wayannan ababa yana iya haifar da irin wayannan ko dai babu? Da muna neman malam ya muna nasiha akan haka. Na bismillah shi.
Eh, gaskiya wannan kan haka ne mana, sarki zaki. An zo ka san akwai abin da suke cewa, wai bature yake cewa intellectual war ko algazul fikri, a yaƙi tunanin mutum.
Na. Mm.
To da yadda muke jin labari a ƙasar nan zaka samu iyayenmu an ce za a kai su boko. Kai ba ma iyayenmu ba, mu ma mun yi fama da waɗannan abubuwan, wasu kakanninmu kaga suna hanawa cewa mutum ba za ka shiga boko ba, ba za ka yi kaza ba da sauransu.
Na'am.
To amma yanzu yaƙi ya zo ya ci mu ta yanda sai ka ga mutane sun fi muhimmanta karatun shi boko sama da karatun addini, wanda kuma waɗannan abubuwan ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne, ta yanda abin za ka ga yana tasalsuli. Idan mutum ya zama na cewa ya auro wacce misali ba ta da karatun addini ko ba ta da kaza, to in ta zo fa duk tarbiyyar da ake yi wa yara na addini wanda zai sa abubuwa daga addu'o'i daga me wanda zai kare yara, duk ba lallai tana da irin waɗannan abubuwan ba, sai wanda Allah ya kiyaye.
Mm. Mm.
To amma wannan musiba da muke ciki gaskiya Na fifita karatun boko sama da karatun addini, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne.
Mm.
Ba ƙaramin hatsari ba ne.
Mhm.
Dole kamar yadda ake faɗa, shi bokon nan ya zamanto wato abu ne labudda minhu a yi shi, amma ba ya zamanto sama da addini ba. Amma ba yanda za mu yi shi ne ta yanda an riga an yaƙi tunaninmu. Tunani ma ba yanda daidai muke yi muke so muke yi ba, kawai muna tunani ne yanda wasu suka tsara mana, tunda duk abubuwan da yake tasirifin rayuwar muna tunani ne akan su, su kuma su suke samar mana da abin da yake juya rayuwa, su suke samar mana da abin da yake juya rayuwa. Amma dai musulmi in ya gane wannan shine nukudar da nake so zan yi na ƙarshe, sarki zaki, akan abubuwan da ni dai a fahimta na abin da zai magance wannan abin, abin da zai magance wannan abin ga mu talakawa babu irin addu'a da kuma ɗaukan abin da iya matakin da za mu iya ɗauka daidai gwargwado.
Na'am. Na'am.
Domin tsakani da Allah zan yi wata magana, amma yan uwana musamman, tunda ni abin da nake gani a arewacin Najeriya, mu yi haƙuri. Kuma a arewacin Najeriya ma a yankin mu, yankin talakawa, za ka samu shi ne, sarki zaki, kana fita bakin ƙofa, Allah ya yarda, a cikin anguwa, musamman anguwan talaka ne, in ka dinga ganin yara marasa wando suna yawo a titi. Yaro ɗan shekara 2, ɗan shekara 1, kawai ka gan shi yayi nan, yayi nan, ya fita da gudu, ya je ya dawo. Za ka zo anguwa ka ga ba kowa da rana, ka ga yara ɗan dubi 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 an bar su, iyayensu suna nan suna cikin gida ko suna kallon sangaya ko wani abu, amma su suna nan sun fito waje an bar su, ɓarawo ga naka. Shikenan in ya zo lokaci ɗaya kawai ya ɗauke yaro ya tafi da shi. In dai mutum mu yana zaune a yankin arewacin Najeriya, musamman a yankin wanda yake anguwan dai rabbana atina, to ya riga ya san irin waɗannan abubuwan shi yake faruwa. To magana ta Allah, sai mun gyara irin waɗannan abubuwan. Yaro kawai kaga yaro ya fito ba wando da gudu, ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, yana ta gararan ba akan hanya, yana ta gararan ba akan hanya. Kuma yanzu batun almajirai ma da ake, sarki zaki, abin da zai baka mamaki, mutane abin da ba su gane ba dangane da almajirai masu bara, da suke bi yadda suka ga almajiri ne bara, irin yaran nan sun ɗauka mai karatun allo ne. Wallahi ba haka ba ne.
Na'am.
70% ɗinsu ba masu karatun allo ba ne. Irin wanda kawai halin rayuwa da halin kunci ya sa su a mazaunin yau da gobe ne suka fito bakin titi kawai suna wannan gararan ba. To shi ma irin wannan zaka zo ka ga me ya jawo wa mutum, ka ga yaro an ɗauke shi an ce mai zo, ya fito yana neman abin da zai ci, an wani ya kira shi ya ce mai ga abinci, kila ya sa wani abincin ya wani abu abincin ya bar shi, bayan da zai yi yunwa yake ji, sai ya bi shi. Sai sa mu halin musulmai yau da muke ciki, ni sai ga kawai kamar zuciyoyinmu suna kiran wa umara, wa umara, sayyidina Umaru. Wallahi kawai zaka ga malam in ka duba shi kawai sayyidina Umaru muke kira muna tunawa saboda adalci irin na sayyidina Umaru. Wata rana haka yake sa sayyidina Umaru a kawo abinci, a dafa abinci da nama da komai, yana jin yunwa ba, a kawo gabansa, cikinsa yana ƙugi yana kuku, sayyidina Umaru. Amma sayyidina Umaru zai ce masa qarqir ayyuhal batnu aw la tuqarqir, ciki na kayi kugi ko kar kayi kugi, fa innaka lan tazuqa ta'ama hadha al-lahmi hatta yashba min muslimatul muslimi. Ba za ka ɗanɗani wannan abincin ba sai yaran musulmai sun ci sun ƙoshi tukunna. Sayyidina Umaru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Al'adil malam, adalci wanda adalci ta kai wa sayyidina Umaru yana tunanin daga ƙasan Madina raƙumi ya tashi zuwa Iraki ko zuwa Sham ya yi tuntuɓe, yana tunanin Allah zai tambaye shi. Raƙumi ana tunanin gyara mai hanya kar ƙaya ta soke shi ko ya tuntuɓe. Wannan shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ka duba irin yadda aka yi mulki, ta kai wa adalcinsa har zuwa yake wai wani ambassador da ya zo daga ƙasan Italy, Rome, yana neman Sayyidina Umar, sai aka ce mai ka je bayan jeji zaka gan shi yana bacci a gindin bishiya. Yana zuwa ya je ga Sayyidina Umar ya ɗora kafansa ɗaya kan ɗaya bishiya yana ta bacci abinsa. Ya tsaya ya ce yanzu wannan shine kalifan musulunci na duniya. Aka ce mai wannan shine kalifan musulunci. Sai ya faɗi wata magana shahararriya wanda ya ce hakamta, ka yi mulki, fa'adalta, ka yi adalci, fa'aminta, ka samu amintuwa, fahimta, ka zo ka yi bacci abinka. Sai na Umaru kenan, wanda ya kai a Ingila a gidajen tarihi akwai gurin da suke kiran shi Cave of Justice, Kaful Adala, wanda an yi shi ne saboda adalci irin na Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Aka je aka yi mai Kaful Adala a gurin. To irin waɗannan sai yake muna kallon wannan zuciyarmu sai dai ta yi kiran wa Umara, ina ma Sayyidina Umar zai zo ga halin da muke ciki radiyallahu anhu.
Mm.
Amma abin da ya rage wa iyaye ni a tunanina daga ƙarshe, wanda shine nukudata ta ƙarshe, sarki zaki, shine tun abin da ya shafi addu'a.
Na'am shi.
Addu'a.
Babu an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa addu'a'u silahul mu'min, addu'a ita ce makamin mumini. To yanzu halin da muke ciki, in dai kaga sarki zaki, ga wanda yake a abin nan, wanda yake shugaban sojoji na sama, Air Marshal, tsohon shugaban sojoji na sama a Najeriya, Alex Badeh, yana hanya shi ma aka tare shi aka harbe shi. To kaga ina mu talakawa kuwa, zaka samu wasu, ga wani ina tsammanin ba kwamishina ba, dan majalisa ne na jihar Kaduna, an tare shi, an kama shi, an harbe shi.
Mm.
A Zamfara an harbe har mai takarar mai neman gwamna da sauransu. To irin waɗannan abubuwan suna faruwa, mu talakawa ba mu da wani abu sai na lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dai mu yi ta addu'a.
Mm.
Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum. Eh malam, da ba dan addu'a ba da ba abinda Allah zai yi da mu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Haka Allah yake faɗa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. To mutum anan kawai sai ka tambayi kanka, addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka koya wa yaranka? In za su fita ga abin da za su faɗa, in sun dawo ga abin da za su faɗa, in za su ci abinci ga abin da za su faɗa, in za su yi bacci ga abin da za su faɗa, in za su shiga bayan gida ga abin da za su faɗa, in za su fito ga abin da za su faɗa, in za su sa kaya ga abin da za su faɗa, in za su cire ga abin da za su faɗa. Waɗannan addu'o'in mu tambayi kanmu, iyaye da kowa da kowa, mu tambayi kanmu, shin mun koya wa yaranmu irin waɗannan abubuwa?
Mm.
Dan yanda bala'i yake zuwa yana mamayan mutane, bala'in ya yawa. Sannan abu na wanda nake cewa da ƙarshe bayan wannan nasiha da ta zama to azhabiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu bala'o'i. Kuma manzo Allah a cikin waɗannan bala'o'i, sarki zaki, abin da ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba mu bar su ba to ba yanda bala'i zai rabu da mu, musiba tana tare da mu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito wata rana yake yi wa sahabbansa huɗuba. Aka samu hadisi wanda Ibn Majah ya rawaito hadisin daga Ibn Abi Malik, daga babansa, daga Ada, daga Abu Rabah, daga Abdullahi bin Umar. Yace wata rana manzo Allah ya fito, manzo Allah sai ya ce ya ma'sharal muhajirina, ya ku taron mutanen muhajirai, mutanen Makka, khamsun, abubuwa guda biyar, idza butulitum bihinna, in Allah ya jarrabe ku da shi, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yace ina nema muku tsarin Allah kar Allah ya sa ku riski wannan abu. Manzo Allah yace lam tadharil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha da barna da badala ba za ta bayyana cikin wasu mutane ba hatta yu'linu biha, har su fito fili suna nuna alfashan nan, illa fasha fihim at-ta'un, sai cututtuka ya yaɗu a cikin su, wal auja, da musibu iri-iri kamar kashe yara irin waɗannan, allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wanda a zamanin iyayensu da kakanninsu babu irin wannan abu. To kaga sarki zaki, dai manzo Allah ya faɗa haka na cewa musiba da bala'i zai zo ya faru, da Allah ka tambaya mana labari na yan matan TikTok.
Sallallahu alaihi wasallam. Very good. Na'am.
Kaga musulma, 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 yar musulmi, malam, tana fitowa kawai ta yi hoto ta bayyana tsiraici, ta bayyana kaza. Annabi ya tsine wa irin waɗannan, amma shi suke yi a wannan lokacin. To manzo Allah ya ce in ana samun irin waɗannan musiba ba za ta bari ba, an yi ta kashe-kashe kenan, an yi ta samun cututtuka iri-iri. Manzo Allah kai faɗa. Manzo Allah ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, mutane ba za su tauye mudu da ma'auni ba, illa ukhizu bis-sinin, face Allah sai ya jarrabe su da rashin ruwa, wa shiddatil ma'una, malam, da tsanancin babu, kullun cikin kunci. Ai wallahi zamanin nan ana cikin kunci, ana cikin bala'i. Amma an ka tambaya me dalili, mai gidan mai wannan litan sa daban, wannan budin sa daban, wannan kala ya mu talakawan muna cutan junan mu. Ta nan ne ma za ka ga wani sai ma ba lalle ma a zagi shugabanni ba.
Mm.
Wani sai za ga mutum ya je ya dage yana ta zagin Buhari ko yana zagin shugabanni, amma an ka same shi a kasuwa kuma rage mudu yake. Kaga shi ma wani Buharin kansa ne.
Na'am. Mhm.
To shi ne manzo Allah yake cewa wal miza illa ukhudhu bisinin, Allah zai ba mu fari da kuma tsananin babu, wa jawri sultani alaihim, Allah zai sama mana mu ɗayan shugabanni saboda mu ma muna cutan kanmu. Manzo Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, masu kuɗin cikin ku ba za su ki ba da dukiya zakkan dukiyansu ba, in ji annabi ya ce illa mun qul qatara minas sama'i, dukan ruwa Allah in ya ga dama ba zai bamu ba, walaulal bahaimu lam yumtaru, da ba dan dabbobi ba ma da Allah ba zai bamu ruwan da zamu sha ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe ruwan da zamu sha ma Allah yana ba mu shi albarkan dabbobi ne. To halin da muke ciki nan, manzo Allah ya ce walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim fa akhazu ba'da ma fi aidihim. Ba za su kunci alƙawarin da suka yi da Allah da manzon Allah ba, face sai Allah ya dora ko maƙiyanku ya dora akan ku, su zo kuma su yi ta azabtar da ku, suna kwashe dukiyanku suna fitarwa da shi. Me yake faruwa a Zamfara? Ai Zamfara ɗin nan duk masana suna ta faɗa muna jin su cewa gol ne a gurin a shimfiɗe. Da haka idan an bar mutane za su je su ɗiba hankalinsu a kwance, don haka bar a sa yaƙi, turo yaƙi, a yi ta garaurawa, a yi ta kashe juna, su kuma suna ɗiba dukiyar suna fita da shi. Ba don komai ba, nisa da alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce wa malam takum a'immatuhum bi kitabillahi, matuƙar a shugabannin su ba su yi hukunci da littafin Allah ba, wa yatakhayyaru mimma anzalallahu, ba su zaɓa abin da Allah ya saukar ba, suka zaɓa son zuciyarsu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face sai Allah ya sa kashe-kashe da damuwa da bala'i a tsakaninsu. To wannan shine nasiha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya gaya mana. Amma dai ala ayyi halin, mu abin da muke faɗa shine mutane su riƙe addu'o'i, su riƙe addu'o'i. Wannan musibar da ake ciki ba karama bace. Addu'o'in da manzo Allah ya koyar, azkar na bayan salloli, azkar na shiga gida, duk motsin da zaka yi annabi ya koya maka addu'a. Komai ka nemi wannan addu'o'i, ka koya wa 'ya'yanka, ka koya wa kanka. Me kai? Me kai? To Allah ya yarda bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, in dai mutum yana wannan addu'o'i yana kuma kare abin da Allah ya bashi daidai gwargwado, yana iya ƙoƙarin sa, to in Allah ya yarda sauran Allah zai cike ta masa. Kuma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya gafarta wa ita wannan yarinya, Allah ya nauye mizani da ita wa iyayenta.
Amin. Amin.
Shi kuma wannan bawan Allah, Allah ya sa mu ji cewa an yi mai hukuncin da ya dace da shi, kar a bar magana ta zo ta haka kawai, magana ta sha ruwa ya kashe banza, albarka annabi bai kashe banza ba.
Amin. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah, Allah ya sa yi mai hukuncin da ya dace da shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Kawai mu dai abin da muke roƙo, masu tsinuwa kawai ku daina, masu tsinuwa ku daina. Na ga wani comment ƙwaya ɗaya, sarki zaki,
Eh.
ina duba yanzu daga suna sa to yanzu an je lahira sai ta tashi ta ce Allah ga wanda ya kashe ni, ya za a yi?
Eh.
Sai a hukunta shi.
Ah, to duniya ma ga wanda ya kashe balle ma shi ta ce lahira.
Yawwa, in kuma a duniya an kashe shi shikenan. Yawwa, in a duniya an kashe shi shikenan. In ta je lahira ta ce ai Allah ya san misali da wanda ya kisan kuma ya ce in yan uwansa sun yafe shikenan. An je lahira za ce yan uwanka sun yafe kuma ya yafi, Allah ne ya faɗa haka.
Na'am.
Amma dai in ta je lahira ta ce Allah ga wanda ya kashe ni shikenan, Allah ya ai shine adalul adilina, Allah ne babban alƙali, shikenan sai ya mai hukuncin da ya dace da shi a gurin. Amma muna roƙo Allah ya sa ba wai sai an je lahira ba, a nan duniyar ma a yi hukunci.
Haka ne. A nan duniya ɗauki mataki. Insha Allah.
A ɗauki mataki. Yawa, mu abu dai kawai muke kira tsine ne, Allah ya tsine, Allah ya tsine, dan Allah ya daina, dan Allah ya daina, Allah ya kare mu, Allah ya sa karmi, Allah ya sa kar amana, Allah ya sa karmi, Allah ya sa kar amana.
Insha Allah. Amin, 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 amin. Ai babban addu'a ke. Allah ya sa kan mu yi, Allah ya sa ka ai mana. Amin.
A sosai wallahi, eh, Allah ya sa karmi, Allah ya sa kar amana, barka annabi.
Wallahi. Shi ne babban addu'a. Amin, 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 amin. To jama'a ku yi haƙuri.
Na wani malami a Najeriya wai ya ce wai Allah ya sa kar a sace mu.
A'a, wallahi shayi gaskiya ne. To jama'a ku yi haƙuri, za mu buɗe layi amma kira biyar kawai za mu ɗauki. Shayi yana da wurin uzuri zuwa wurin maulidi, wurin taro. Gaskiya ya zama alkawari ne ya sa shayi ya zo. Kuma kira biyar kawai za mu ɗauki, ku yi haƙuri. Kai da za ka kira, ka yi tambaya akan abin da ake tattauna, ka je ka ɗauko muna batun da shi yau zai zama Sheikh Ibn Taymiyyah, ka je ka ɗauko muna batun wani Ibn Taymiyyah, ya haƙuri bai tattauna akan haka ba.
Bismillah.
Ka tambaya akan magana da shi ya tambaya, ka sauka ya baka amsa, ba mu ba jayayya, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sarki zaki, Mustapha ne yake kira daga Nifa Nijar.
To Malam Mustapha, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi.
Sarki, ina gaida wannan sarki zaki, jiya na kira ba a ji na kuma ban samu yi magana ba.
To masha Allah. Okay, maybe ƙasar yanayin lokaci. Amma mu zo da maganar yau, ya haƙuri manta da na jiya.
Gaskiya gaskiya ne, ni to da ke na samu karatun malam a ƙarshe ƙarshe ne.
Na'am.
Abin da zan ce dai kamar yadda ya
A baka samu kaji karatu malam ba.
A bar shi sarki zaki.
laifin da mutum ya aikata. Na'am.
To shi ke, bismillah.
In ce duk laifin da mutum ya aikata din a musulunci bai halatta a kama sunan mutum ko a ayyana mutum a tsine masa ba.
Kamata ya yi mutane su fahimci cewa ba a tsine wa mutum, sai dai a tsine wa umuman, ba a kama sunan mutum ko mutum ɗaya haka a ce an tsine masa saboda ya yi wani laifi kaza, ko da arni ne ma ba musulmi ba.
Aikinsa.
Na'am.
Yana da kyau wannan faɗakarwa malam, yana da kyau. Allah ya saka muku da alkhairi. Fatan alkhairi.
Masha Allah, mun gode. Allah ya saka maka ma da alkhairi.
Gode.
Mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode.
Gaskiya.
Assalamu alaikum.
Sai sarki zaki za ka iya ƙara nan dollars ɗin.
In kare wasu callers ko?
Ba damuwa. Insha Allah.
Okay, to shikenan, ba da. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Na ce 12 zan je yanzu na 11.
Okay. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
To, Malam Ahmad, sanda zuwa kan wannan shafi, kana tare da Malam Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani kan wannan layi.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Masha Allah.
Amin.
Ina da tambayoyi ne kaman huɗu zuwa biyar.
To, bismillah, muna jin ka.
Na ji malam ya ambaci ayar wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban azima.
Na'am.
Sai ya magana wanda aka kama shi tukunna sai ya tuba, to insha Allah Allah zai anshi tubansa. Sannan kuma wanda bai tuba ba, bai daina ba, kuma ya kashe musulmi da gangan, a haka ya mutu, malam ya ce to zai tafi wuta. To ƙarƙashin wannan ne tambayoyin na nawa ya fita.
To, muna ji.
Na ɗaya ina tambaya zuwa ga malam, shin a cikin kisan da mutum yake kashe-kashen da mutane suke yi da gangan, mutum ya kashe wani da gangan, akwai wani halin da zai shiga ko ya tuba Allah bai anshi tubansa? Akwai wannan? Na ɗaya kenan.
To, na ɗaya kenan to.
Eh. Na biyu kuma.
Na'am. To barin ansa sai ya ci gaba. Sarki zaki, ba damuwa tun da yau ba wani abun nan ba ne. Ya haƙuri Malam Ahmad.
To, Malam Ahmad, okay.
Sunansa ko sarki zaki?
Okay, to shikenan. Okay.
Eh, Malam Ahmad kace ko?
Eh, Malam Ahmad.
Yawwa, to Malam Ahmad tambayar sa bari in yi bayar sai mu ba da ansa sai mu ci gaba.
To.
A sanin mu abin da ya bayyana mun shine a laifi ɗaya ne Allah Tabaraka wa ta'ala baya gafartawa wanda ya mutu yana yin sa, shine shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. To amma ban sani ba, kila a cikin malamai akwai waɗanda suka yi ijtihadi suka ga cewa misali ko da mutum ya yi wani kisa akwai halin da zai yi kisa Allah ba zai gafarta mai ba. Ilmi na bai je wajen ba, ban sani ba, Allahu a'lam.
Wallahi na yi farin ciki da wannan amsa, malam.
Mm.
Abun da ya sa ma na yi tambaya, wani abu ne na ga a cikin Jawahir Ma'ani ya rikitar da ni, shi yasa na yi wannan tambaya.
Na'am.
Malam Ahmad Jawahirul Ma'ani. To, muna ji ka.
Eh, ba shi malam sarki zaki, ba damuwa.
Eh, muna ji. Ana ce Jawahirul Ma'ani. Ina ji ka.
Eh.
Wallahi sarki magana gaskiya, ni karatu shi na yau ya yi mu. Karatu shi duka wallahi ya yi mu. Ko ni ne wannan shi zai shi ne karatu ne.
Wayyo, masha Allah.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah har ga Allah nake magana, wallahi ko ni ne shi ne karatu na, kuma ina jinjina masa wannan karatu.
Masha Allah, masha Allah.
To Allah ya sa.
Mm.
Wallahi abun da na ga Jawahir Ma'ani, in mara yana kusa da littafin.
Eh, bismillah, karanta mu.
Juzu'i na farko babi ta Juzu'i na farko babi ta biyar fasali na farko, Shehu Tijjani ya zo kan wannan aya da muka karanta yanzu, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam.
Eh.
Ya zo kan wannan aya yake ba amsa, sai ya ce wa hunaka amrun la ya'rifuhu illa arbabul qulubi fala yazharu lil amma. Akwai wani lamarin da sai masu zuciya suka iya fahimta, ba kowa ya iya ganewa ba. Wa huwa annal katilina, su fa masu kisan nan, ya ce muktalifuna ila Allah ta'ala, suna fitar da bambanci a wurin Allah, laysu ala kanunin wahid, ba sa kan hukunci guda ɗaya. Minhum da'ifatun la tuqbal lahum tawba wa in tabu. Daga cikin masu kisa akwai wanda ko ya tuba Allah bai ashi tubansa.
Mm.
Wala yartafi'u al-wa'id, wala yartafi'u al-wa'id anhum bi wajhi min al, kuma wannan azaban da Allah ya kira musu ba yadda zai ya ɗauki wannan azaba sai sun sha azaba.
Na'am.
Sai kuma ya ce fa ala hada yutam.
Na'am, shikenan ba.
Eh, to shi ke mana ba da wannan ne ma kawai ina magana da yawa ne amma.
Eh, amma na fahimce ka, amma kana ji Malam Ahmad? Eh, lallai zai iya yiwuwa Bisa misali in zan yi abin da ake cewa tawili bisa fahimta na, amma ba wai na gani a wani waje, bisa fahimta na, ai ni ma zan iya faɗa maka, zan ce maka akwai wanda ko ya mutu din ko ya tuba din, Allah ba zai karɓi tubarsa ba, kamar mutumin da ya yi kisa sai ya zo ya ce ya tuba daga kisan amma kuma mushriki ne.
Eh, ina jin ka sarki amana.
Kaga ai wannan an ci baya. To amma dai ala ayyi halin, wannan abin da ka kawo, tun da Shehu Tijjani ya ce arbabul qulubi, kuma arbabul qulubi ɗin nan suna da mukashafat da wani abin da Allah yake haska musu, ba shi ya haska wani ba, sai sa dama na ce maka ban sani ba. Eh, insha Allah. Na biyu fa.
Hadisi na ya istidlal, hadisi na ya istidlal shi a zahiri ne, ba ma sai arbabul qulubi ba.
To masha, amma shi ya faɗa ya ce arbabul qulubi yayi. Ba matsala, tunda yanzu na ce maka dama ba lallai abin da shi Tijjani ya faɗa zai iya yiwa ilimin sa ya je gurin da ni nawa bai je. Kuma wannan shine ma zahirin abu. Kuma ko wani ne ba shi ba ya faɗa.
Babu damuwa malam, babu damuwa.
Yawa, insha Allah. Yawa, mun gode. Masha Allah. Na biyu fa.
Hadisi ne hadisi ne ya kawo kuma, amma hadisin babu akwai na shi ya jingina wa Imam Muslim.
Okay. To,
Ya dinga ya musuyudi.
Tambaya ta biyu.
mu je tambaya na biyu.
Ya jingina Imam Muslim ne kuma babu a sahih Muslim.
Oh, to, an samu kuskuren azuwi. Mu je.
Mu je tambaya na biyu kenan.
Babu damuwa. Tambaya ta biyu. Shin wanda ya kashe yaro ƙarami da gangan zai kafirta?
Wanda ya kashe yaro.
Wanda ya kashe yaro ƙarami da gangan zai kafurta.
Eh, zai kafirta?
Eh, to Allahu a'lam. Shi ma ban sani ba gaskiya.
Shi ma shi mutum ya ce zai kafirta.
To shi ma yana da dalili.
Bai kawo aya ba, ya jingina da abun da Hidir ya yi ne.
A me Khidir yayi?
Hidir ba ya kashe yaro ƙarami ba?
To a Qur'ani ne ko a hadisi?
A Qur'ani ne.
To kuma ka ce bai kawo aya ba.
Ina kafiri ba ita nake maka fa. Hidir ya kafirta ne?
Shi ne kace ya jingina da, kace bai jingina da komai bai, kace ya jingina da abin da Khidir yayi. Sai kuma na ga Khidir a Qur'ani ne ba a hadisi.
Shi nake ba da a ƙarƙashin maganar Hidir wannan din ya kawo.
Eh, cewa me?
Sabani abun da Hidir ya yake magana. Wa amma tajarruhu ala katri al-gulami bila katri nafsin wala zuhurin kafa aw kufur.
Eh, menene?
Yace kisan yaro ƙarami ba tare da wani yayi wani kisa ba, to hakan kafirci ne a dukkan shari'ar annabawa na manzanni.
To amma ka san kafirci iri nawa ne a musulunci?
Ka sai a kafirci ka yi ka sai wace kafirci ne?
Ka san kafirci iri nawa ne a musulunci?
Ban ki ba wannan bin don mai da farko ka fara hukunci cewa kace baka sani ba.
Eh, ayi haƙuri, eh, mu je ya Shehu Tijjani ya faɗa ka shine ce kafirci ka san iri nawa ne a musulunci?
Akwai kufurun mukhrij an milla, akwai kufurun ghairu mukhrij an milla, akwai kufurun duna kufur, akwai kufurun kabir.
To wanne Shehu Tijjani yake nufi a nan?
Kalmar da muka ne a sake ya sake.
Wanne Shehu Tijjani yake nufi?
A sake ya kai don kuma ya harama da Muharram zai nuna maka kufurun mukhrij an milla
Eh, to kana ji? Kana ji Malam Ahmad?
wanda ya fitar da mutum. Ina jin ka.
Kana ji ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din.
Ina jin ka fa.
Manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran. Annabi yayi idlaqin kalman kafircin nan a nan. Annabi yayi kaidin ta ne mukhrijun anil milla ko bai yi kaidi ba?
Wannan gairu mukhrij an milla ne.
To a ina annabi ya faɗa ka?
Da wa yake magana ba da sahabbai yake magana ba?
A'a, to a kai kace manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran, kace bai Shehu Tijjani a can yayi idlaqi, nan ma ka kawo annabi yayi idlaqi, kuma annabi da yayi idlaqi bai yi taqyidi ba. Shehu Tijjani ma yayi idlaqi bai yi taqyidi ba. Karina kuma a larabci tana nan, ina zuwa akaram kallah.
Amma
Karina kuma tana nan, akwai haliya, akwai lafziya, akwai karinar da zaka ganta karara, akwai karinar da zaka ganta wadda kuma ba karara ba.
ina jin ka.
Idan ka zo in ma baka gane ba, manzo Allah ya ce ku kyautata zato wa bayin Allah, kai a mazauninka na wanda annabi ya ce ka kyautata zato. In ka zo Shehu Tijjani ya faɗa haka, kafircin nan zaka yi idlaqin sa ne ko kuma zaka ce mukhrijun alil milla ne ko ba mukhrijun alil milla ba?
Zan ga wanda ya rubuta gurin ne da shi zan hukunta shi.
To mu je tambaya na uku, tambaya na uku, mu je ba damuwa.
To, tambaya na uku kuma. Me hukuncin wanda ya ce duk wanda ya yi kisa don ya fi ƙarfin mutumin, ko in ya yi kisa don girman kai, ko in ya yi kisa don bakantawa wani wali, ko ya yi kisan miskini, ko ya yi kisan ga wani musulmi don ya cutar da shi, shi ma Allah bai anshi tubansa gaba ɗaya?
Insha Allah, to sai a karanto mana gurin da dalilansa, sai mu ji dalilansa, sai mu biya dalilan.
Me
Ya faɗa ya ce in an yi kaza, in an yi kaza.
ba da ma ba da hukunci. Me hukuncin wannan?
A ka karanto dai.
Ya hukuncin wannan tukuna.
A ai ba haka aka ran kalla. Ka karanta abu ban ji dalilinsa ba, kawai sai in ba da hukunci. Idan dalilinsa ya fi nawa fa?
Ba da dalili ko aya ko hadisi, ka bari hukuncin sa
A'a, kai ka faɗa haka yanzu, kai ka faɗa haka, sai ka karanto zan gane bai da dalili.
To, gaskiya gaskiya mun mun eh ai akan doka muna da minti 5, kana da minti 5.
Sarki zaki, wait, wait, sarki zaki. Sarki zaki, bai shi ba damuwa. Sarki zaki, sarki zaki. A ya haƙuri, ya haƙuri, ba damuwa.
To mun wuce minti 10 fa.
A ya kusan gamawa, ya kusan gamawa.
To shike.
Yanzu zai karanta mana insha Allah.
To shike.
Na'am, aka ran kalla.
Ina hukuncin?
Eh, shine sai ka karanta mun ji ai, mu ji me ya faɗa.
Ka bari hukuncin, zan karanto. Wa zan karanto yanzu wallahi. Karanto hukuncin.
Shine nace karanto mana, karanto shi ma Jawahirul Ma'anin ne.
A ƙwarai kuwa.
To karanto mu ji, shafi na nawa? Juz'i na nawa?
Kana tsoron hukunci ne mala? Kana tsoron za hukunci ne?
Ha, ba ina tsoron hukunci ba dai. Ina tsoron kar ka yi mai ƙarya ne.
A Allah yana sina wa mai karya ce fa.
Haka ne, sai sa abin da yasa bana son Allah ya tsine maka ne, sai sa bana son Allah ya tsine maka nake son ka karanto.
To idan baka sa hukunci ba?
A ya ka karanta, an ka karanta zaka ji hukunci na. Karanto wallahi, wallahi kana karantawa, saboda abin da yasa ni tausayin ka nake ji, kar ka yi ƙarya.
To Allah ya tsare mu har da in yi karya.
Amin.
To amin.
Buɗe fasali na farko shafi ta 106.
Fasali.
Fasali na farko a babi ta biyar shafi 106.
Na.
Wa amma ta'ifatu alladhina lam tuk wa shafi ta 106.
Shafi. Ina zuwa, ina zuwa. Gara shafi na 600 daidai, 106 daidai.
Wa amma ta'ifatu alladhina lam tuqbal lahum tawbatun wa in tabu. Ka kalla na
Wallahi ban ga wajen ba.
waɗannan da ko sun tuba Allah bai anshi tubansu.
Shi aka rawan kalla ban ga wajen ba.
Idza tamadalahum ala Allah tadabburan wa takabburan fil ard.
Malam Ahmed, wai ya buɗe littafin bai ga inda kake karantawa ba.
Aba wani mutum. Juzu'i na ɗaya babi ta biyar fasali na farko ta kalla.
Gashi, gashi.
Wa man yaqtul mu'mina ka kalla.
A gashi na haska muna nan.
To ai ni bana kallo, ni na magana ne, ai bana kallon bidiyon.
Eh,
Ok, haka ne, baka gani.
kai baka gani, gaskiya ne. In ji shi wai inda ka nuna ba shago.
Ina ga sai ba damuwa zai gane. A kai yayi sace babu bai gani ba ne. Wa man yaqtul mu'mina ka kalla na farko.
A'a, ban yi san ce babu ba, gashi na faɗa babu. Me yasa mun yanzu gaskiya kake yi ko ƙarya kake yi?
Wallahi ba ka isa ba. Sai ya tukuna ba damuwa don
Allah da Allah da Allah da wai da
Me yasa mun yanzu gaskiya kake yi ko ƙarya kake yi?
sai ya sarki mai sauƙi ne ba.
A kana cewa ban isa ba? Ba amma kai ɗalibin ilimi ne ko ka san me kake faɗa?
Sai mai sauƙi ne ba.
Da Allah da eh.
Ka saya mana, ka saya.
Ka sai kai ɗalibin ilimi ne, ka san me kake faɗa kuwa?
Ka ba ko ka a'a. To sarki,
A'a, tambayar ka nake, kai ɗalibin ilimi ne, ka san me kake faɗa?
zan tuna ma yanzu wajen.
Shai ya kuri ina zuwa ba.
Zan tuna wajen yanzu.
Da mu ajiye saboda da kuma mu ajiye
Zan tuna wajen yanzu. Zan tuna wajen.
Ya ka fara magana da hankali kuma kana nema ka rikice kuma.
domin kaga gaskiya a shai mu ya kuri, mu ya kuri, mu ya kuri, mu yanke nan, mu yanke, mu tsaya.
Sarki, sarki,
Malam Ahmed, Malam Ahmed,
A
sarki,
bar mu tsaya, bar mu tsaya.
ya ga Jawahirul Ma'ani, kai ƙarya, ga abu na buɗe ka ce shafi 106, gashi na buɗe babu.
Kaga abin da muke tattaunawa ma ba shi kan topic. Don Allah mu ajiye nan tunda zai zama haka, don Allah mu ajiye. Malam Ahmed, don Allah da Nabi, abin da muke tattaunawa yanzu ma ba shi kan topic domin muna batun ita yariya Hanifa ne, Allah ya ji kanta marigayiya.
Shi damuwansa yanzu, kai damuwanka yanzu ba maganar yarinya ma da aka kashe ta ba ne, damuwanka Shehu Tijjani ne.
Magana ya shigo kan magana mu ajiye haka tunda zai zama haka.
sarki,
Don Allah ya go out of topic ma, mu ajiye.
sarki.
Na Malam Ahmed.
A'a, shi ne sarki zaki, kaga irin wannan abun kadiyar kaza kuma yana ɗaya daga cikin bari
Wallahi ba
A'a, abin da ya sa
ka ji, bari ka ji kai kare shi. Sarki zaki, tsaya ka ji. Sarki tsaya, tsaya, sarki zaki ka ji.
na ɗaya kenan.
Yana ɗaya daga cikin abin da suke yi.
Hello?
Yana ɗaya daga cikin abin da suke yi.
eh kaga sha abu fata shai kaga lokacin da kaga eh
Azuwin magana tare da ƙarya yanzu ka shi ɗaya, sarki zaki. Tsaya, ina zuwa, bari ne magana minti ɗaya. Azuwin magana tare da ƙarya.
Hello?
mu ajiye wannan.
Kwanaki
Sarki,
Ina Malam Ahmed, ya kuri, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa Malam Ahmed, one second, one second, ya kuri, ina zuwa.
sarki.
Don Allah ku ya kuri, kun ga a ka'idan
Ba damuwa.
shi ɗalibi ne ko malami ne?
mu.
In ɗalibi ne ya gaya mana mu sanar da shi. In malami ne kuma ana magana kana cewa ina cewa ga littafi, ina cewa ba kawai da jahilci kana cewa ba kai ƙarya ba, kai annabi ne ba ka ƙarya ne.
A ya Malam Ahmed, dokuwar mu tsaya.
Kaga gaskiya inda muke karatu mun ce kowa ya zo zai tambaya minti 5. In malami ya ce mu ƙara mai shi, mu ƙara mai minti 5 ya zama minti 10. To amma kaga a nan gaskiya mun minti 10 ma ya zo ya wuce, na tsaya na kaman a kuna yi na fahimta domin mu samu fahimta. Amma in dai zama ga haka, in zai zama ga haka, Malam Ahmad, don Allah ita tambayan ka na ƙarshe shi ka sauka ya ba da amsa shikenan.
Abin da na ɗauka kenan a
Ina gani mu tsaya kan batun ita yariya Hanifa.
Me ya tambayar ka?
Ina ita ne taimako.
Ka ce Shehu Tijjani yana ɗaya daga cikin ƙaryan da suke in sun zo sai su ce me ye kaza, ɗayan biyu, ɗaya ka ji sarki zaki, wannan magana ce ta gaskiya, ɗayan biyu.
Eh, don Allah Malam Fata ya haƙuri, mu aje wannan, mu aje. Eh, na'am.
Abin da ya sa Allah ya kai mu wani sati zan bashi mamaki. Yana ɗaya daga cikin ƙaryar da suke yi, abin da suka gado daga gurin malaman su, zaka ga sun ɗauko magana sun ce maka je ka guri kaza ka duba, sai ka ga babu. Ka gama duba abin min awwali ila akhirih, ka ga mutum sharara ƙarya yi. Idan gaskiya kake so, yanda ake tambaya ba za ka zo ka yi ƙarya ka ce malam wani ya ce kaza ba, sai ka ce malam wani ya ce kaza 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 kaza, ga dalilin, amma ni ban gamsu ba, ko kai kana da dalili, amma baka kawo mun magana na gani ba, baka kawo mun magana na gani ba, kawai sai ka sharara ƙarya sai ka ce malam wani ya ce kaza.
Mu aje wannan, mu aje wannan.
Ya shaki ya
Malam Ahmad, don Allah ita tambaya, ita tambaya ka na ƙarshen da kace da ka yi.
faɗa da ya fi kaga maganar da na gaya mai ɗazu, shi kansa bambancin kafirci bai san kafirci da ake nufi kaza ba, bai san kafirci da ake nufi kaza ba, kawai ya ɗauko magana ya ajiye. Ka ga wannan rashin sani.
Na'am, ina zuwa malam.
Ka nemi tuku, ka nemi karatu tuku na kar ka wala ta kafa malai salaka bihi ilm.
Mu aje wannan, mu aje wannan, ya haƙuri. Malam Fata, don Allah ku bar mu bi ka'idan mu, ka'idan mu ina ga shi ne mafi alheri.
To ba damuwa sarki zaki, me tambayar sa ta ƙarshe?
Eh, ka'ida nan eh, ka'idan nan da yafi.
Yayi tambayar sa ta ƙarshe mishi.
Malam Ahmad, don Allah don Allah ita aka ce da ka na ƙarshe, tambaya ka na ƙarshe.
Kuma na yi mai alƙawarin sarki zaki, bisa ba ya ce shafi 106 ba fasalin farko, wallahi na yi masa alƙawari zan duba kuma zan kawo maganar da ya faɗa din a cikin Jawahirul Ma'ani din.
Eh.
In ba haka ba ne zan zo in ce ba haka ba ne. Ran da na yi karatu ai yana bugowa ana karatu ko
Eh, amma yanzu da ka duba ba, yanzu da ka duba babu shi, ba gani ba.
ban gani gashi ya ce shafi na 106, gashi ai na daga na haska ga Jawahirul Ma'anin kuma.
Eh.
Ga Jawahirul Ma'anin.
Eh, amma shayi don maganan gobe, wala da bin daɗi da kayi hoton sa ka turo mini yanzu, da mu da daɗi shayi don maganan gobe.
To shi
Eh, da kai hoton sa ka turo mana.
shafi na 106
Eh, hoton wurin.
gashi yanzu yanzu nan zai zo wajen kan Allah ya yanzu.
Masha Allah. To bismillah Malam Ahmad, don Allah ita tambaya ka ƙarshe.
Tambayar sa na ƙarshe ne tambayar sa?
Eh, tambaya ka ƙarshe da kace za ka yi, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sarki, wallahi ba ku gaji mutunci na. Kana ji a gaban sarki ya ce mun kai makaryaci, yana zaki baka ci ba.
Kai ba makare
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga abin da yasa nace ku bari mu tsaya kan ka'idan mu kenan. Malam Ahmad, don Allah don Annabi, kana da gaskiya, ka yi haƙuri.
eh bakon sarki ya ci mutuncin ka saboda kai makaryaci ne sai sa.
Don oh Malam Fata, don Allah Malam Fata, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wallahi makaryaci ne. Gashi zan tuko maka gashi yanzu.
Ya a Malam Fata, abin da yasa ba in shi ne wala ba zan yarda ya haka ba, san ba zan yarda masa haka ba.
Gashi.
Mu ya haƙuri.
To shi yana karatu ne a nan, to ai tambaya ya zo yi, yayi tambayar sa kawai.
Eh, ba zan yi, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi. Malam Ahmad, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri saboda Allah, ka yi haƙuri.
In ba da karatu sarki zaki, karatu ba wajen abin nan ba ne.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Malam.
Ya je yayi abin nan kawai. Me a ciki?
Malam Ahmad, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri saboda Allah, ka yi haƙuri. To ita tambayan ka Malam Ahmad.
Sarki, yau da zan fara shine
Na'am.
zan tura maka wannan koban yanzu, zaka nuna duniya.
Na'am. Insha sosai mana, insha Allah.
Gashi gashi sarki zaki, ni na tura maka sanawa.
Eh, ga shi ga Malam Fata ya turo min da nashi. Don Allah malluma ya kamata shi mu ta samu haƙuri. Ya so mu ma ya muna sauƙi wurin mu, don Allah don Annabi, don Allah don Annabi. Karatu ma ake akai ta yariya Hanifan da kuma mu tsaya kan haka, ina gani mu samu mafita.
A shi ga san ba Hanifa ba ne ta dame shi, Shehu Tijjani ne ya dame shi.
Eh, mu samu mafita kan haka.
Ba mutuwan Hanifa ba ne ya dame shi, Shehu Tijjani ne ya dame shi. Allah ya sauƙi.
Amin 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 amin.
To mu je sarki zaki a ɗauki next caller.
To mu je Malam Ahmad, muna jin ka.
Okay, bai sauka ba?
Shi ke sarki, zan tura maka ne.
Okay, tambayar ka kace za ka yi na ƙarshen. Ya haƙuri. Muna jin ka. Assalamu alaikum.
Sarki zaki ka ɗauki next caller da Allah.
A ba ya sauka bari. Ina ga network wuri shi ne. Jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri saboda Allah mu yi mu samu fahimta nan mu duka gaba ɗaya.
To bari ka ji before network din sai dawo sarki, ka ji wata magana.
Eh, na'am.
Maganar da yake akwai, idan mutum ya yi abu, ka fahimta, ka sifanta shi da abin da ya yi, to ba cin mutunci ba ne.
Eh, na'am.
Shi yana cewa na ci mutuncinsa, ba cin mutunci ba ne.
Okay, cewa ƙaryan da eh.
Ka fahimta, mutum ya yi ƙarya, ka fahimta, Ko ya fito da wani gilli na zuciyarsa, sai ka sifanta shi daga cikin wannan abu. Wannan ba cin mutunci ba ne. Me yasa manzo Allah ya faɗa ya ce ayatul munafiqi salasun, alamun munafiki ayoyinsa guda uku ne. Manzo Allah na farko abin da ya faɗa ya ce iza haddatha kazaba. Iza haddatha kazaba. Kaga na farko yanzu inda misali jayayya nake nufi da shi da kuma son musu da ɗaga murya da kaza da sauransu. Sarki, kana ji na?
Na'am.
Da mutumin da ka zo ka kawo kace Shehu Tijjani ya kawo kadiya, amma kadiyan nan da ya kawo ba aya babu hadisi. Na ce mai ba aya ba hadisi, to me hujjansa? Ya ce hujjansa shine kissan Kiduru na kashe yaro da aka yi. Sai na tambaye shi nace Kidurun nan an kashe shi alqur'ani ne ko hadisi? Ya ce alqur'ani ne. Kuma ka ce Shehu Tijjani bai kawo aya ba, bai kawo hadisi ba. Kaga kon gaba kon baya.
Eh, kaga tun da farko da aka shigo da maganar Shehu Tijjani na so ce a'a, mu koma kan magana.
Eh, bari ka ji sarki.
Domin kaga za mu yi tambaya kan wani
Abu na biyu, abu na biyu ya kawo ya ce wai Shehu Tijjani ya ce kaza fakar kafara ko huwa kufurun.
Na so tsaya, amma Shehu ce mini
Bari karasa sarki zaki, bari karasa. Bari karasa. Ya ce fa huwa kufurun, sai na tambaye shi kafirci iri nawa ne.
Na'am.
Ya ce shi Shehu Tijjani nan da ya kawo idlaki yayi babu taqyidi. Sai na kawo hadisin da Annabi ya amfani da lafazin kafircin babu taqyidi, shi da kansa kuma ya kama kansa ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin wannan hadisin ba kafirci ba ne wanda yake fitarwa a musulunci. Sai yayi ijadin sa da kansa yake cewa sahabbai ne. To dan me zaka ɗauko ga kafirci a nan babu taqyidi, can ga kafirci a nan babu taqyidi, ka hukunta abin da kaga dama a can, nan ka hukunta abin da kaga dama? Kuma sannan abin da yake akwai bilahara, na yi karatu wancan satin sarki, wannan magana ce ta gaskiya zan faɗe ta, in Allah ya yarda wani sati a kansa zan yi karatu. Mafi asali duk yadda ka ji Ibnu Taymiyya, na faɗi wannan magana yana jaddadawa, malamai sun yi tafi, malamai sun ce kaza, billahi la ilaha illa huwa ƙarya ne.
A'a.
A yi wannan magana Allah ya mu wani sati. Duk yadda ka ji ya ce maka malamai sun ce kaza ko malamai sun ce kaza, ƙarya ne.
Inna lillahi.
Kuma sannan yana magana cewa wai hadisi an yi azumin sa an ce a Muslim a kaza, zan rikito masa hadisan da ba Ibnu Taymiyya ne suke cewa ma kullu hadisin la ya'rifu Ibnu Taymiyya fa huwa laysa bi hadisin, da hadisin da Ibnu Taymiyya bai san shi ba ba hadisi ba ne. Zaka ga ƙaryarsa ƙararra wanda yake a irin kuma magana ta gaskiya wallahi zai ga asalin makareci.
Ah, sai Allah ne kai mu. Allah ne kai mu.
An zo ana magana akan rasuwan yarinya kawo kai kuma kawai hasadarka da bakin cikin da Shehu Tijjani. Alhali kuma ga malamin ka can yana nan, muna nan muna ta zabugo karatu a nan, duk karatun da muka zanga kusan halka huɗu ko biyar ba ɗaya da za ka iya kare malamin ka.
Eh, da ina gani kamar next time don Allah maluma in ana kara don Allah ku ta bari ka'idan mu yana ka'idan mu yana aiki da yafi.
Ɗauki wani kola sarki zaki, please, ɗauki wani kola.
Wallahi ku bar ka'idan mu ka'idan mu yana aiki don Allah don Annabi gaskiya da yasa za mu jajirce ne kan ka'idan mu minti 5 nan kola ya magana ya sauka.
Ɗauki wani kola dan Allah, ɗauki wani kola. Dan ɗauki wani kola sarki zaki. Yanzu sa hoton da na turo maka, sa hoton Jawahirul Ma'ani da na turo maka da na mana shi.
Insha Allah, insha Allah ina zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Alhassan mai atamfa ne da Bauchi da Zari jihar Kaduna Najeriya.
Malam Alhassan mai atamfa, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijani.
Sarki zaki da sa hoton nan da Allah.
Don ina gaida babanka sarki zaki.
Yana jin ka yana amsa.
To amma babanka Allah sarki ka ce ka yi fama zuciyarsa ruwa.
A sanye zuciya na yake, a cikin kankara take.
To, kola kamin kai magana kuri ga littafin da Sheikh Abdul Fatih ya turo.
To na ga tunda malami na Malam Ahmad ya shigo kuma sarki zaki babanka ya rikice.
Gashi nan.
Hello?
Shai shi ina kuri kola ya kunna zuwa.
Shine, shine.
Eh, shi ne wannan ko Malam Fatih.
Eh, shine, shine.
Eh. Shi yasa jama'a Malam Ahmad yanda in Malam Ahmad yana jin mu yana kusa ya duba ya gani ga littafin da shi Malam Abdul Fatih ya turo a nan ya nuna cewa babu a ciki bai gani ba. Babu a ciki kuma bai gani ba. To, kola ci gaba yi magana.
To sarki zaki duk tambayoyin da zan yi ma malami na riga ya riga yi su.
Okay.
Malam Ahmed Shek Ahmed Ahmed ba.
Eh.
To amma gaskiya ban ji daɗin abin da Shek Abdul Fatai Sani Tijjani ke yi ba.
Me na mai aka ran kalla, me na mai?
Duba.
Yawwa, to malami na yana kawo ina maka tambayoyi ina kawo maka a cikin Jawahir Ma'ani irin abubuwan da shi
Yanzu ga Jawahirul Ma'anin a gaban ka, shafin da malamin ka ya faɗa yayi ƙarya, yaya zaka ce kuma?
cewa ƙarya yake kake cewa ƙarya yake ka tsaya faɗa ba kai ke cewa ƙarya yake ai wannan
Ina zuwa a kola don Allah ma je wannan topic ya kuri.
A ko na tambaye shi sarki zaki, yanzu ga shafin da malamin ka ya ce in duba, na duba gashi na turo babu.
Malamin ka yayi ƙarya ko bai yi ba?
Don Allah don Annabi ma sha musu ya haƙuri, don Allah ya haƙuri.
Shi ma zai sarki zaki shi ma zai
Kola, kola, bari mu aje ka don Allah. Kowa ne zo kuma duba daga yanzu mu aje batun wannan, mu tsaya kan abin da muke tattaunawa. Gaskiya na gani laifi na ne. Ya kamata mu jajirce mu tsaya kan abin da muke yi. Da aka shigo aka kawo batun ma Shehu Tijjani, da ya kamata tun wurin tsayar gaskiya. Ya kamata sai saboda tun kamin mu buɗe layi kun ga cikin tariki na ce a'a, kaka zo ka kawo mana batu maganar shi Sheikh Ibn Taymiyyah ko menene, mu tsaya kan abin da muke tattaunawa. Na yi wanga magana. To amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Umar Abubakar, yana kira ne daga Lagos na Najeriya.
To kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
So masha Allah, ina ma malam fata alkhairi, ina kuma barka da sarki zaki.
Muna jin ka, muna amsa.
Kuma sarki zaki, kuma ana maka fata alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon ka, Allah ya ƙara ƙoƙari abun nan yi ma jagora.
Mun gode, mun gode, mun gode.
Yawa sarki zaki, kuma Allah sarki zaki ya so a taimaka, akwai zaka mana da niyo maka abun nan, sai ka dan saurara ka sha Allah.
To mun ji, mun gode, mun gode. Bari mu aje ka mu ɗauko wani. Mun gode.
Ina gaira malam sosai, ina gaira malam sosai.
Malam yana jin
Alan alan alan, masha Allah. Sarki zaki.
Na'am.
Ga wani hoto zan ƙara turo maka.
Eh.
Shi kuma wannan hoton a cikin Jawahirul Ma'ani can shafi na 106 ko babu magana.
Na'am. Eh.
Ya ce fasali na uku, to ga fasali na uku, a fasali na uku ma ba wannan magana ba ne, ga fasali na uku. Mutane su dinga shirga wa mutane ƙarya kawai suna abin nan.
To malam da Allah kwantar da hankalinka. Da ka kwantar da hankalinka.
Hankali na kwance ke wallahi, bari turo maka yi ka sa.
Ya haƙuri. Eh, mu aje wannan don Allah.
Ai ni ba na son ƙarya ne sarki zaki, ba na son ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya raba mu da ƙarya da son zuciya. Mu je.
Don Allah callers mu aje, ba za mu roki kowa ba ko ku ya haƙuri.
A ka ɗauka wallahi, ka ɗauka.
Don Allah don Annabi daidai kada abin da zai kasance.
Assalamu alaikum, ɗauki dai na ƙarshe wanda ba su ba, ɗauka. Assalamu alaikum.
Eh, wannan in dai wannan abu zai zo zama haka, don Allah ku bar mu aje, ku bar mu aje. A kola na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Lafiya kalau, ina karatu ne na Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, sunan ka daga ina ke magana?
Ina gaisuwa. Sunana Malam Sule from German.
Okay, muna jin ka.
Dan wanka.
Na'am.
Ina gaisuwa.
Muna ji, muna amsa.
Sarki zaki, to malam muna gaida malam.
Malam yana ji, yana amsa.
Barka malam.
Kuma sarki zaki, Allah ya kara ma hankuri. Sarki zaki, kana da ƙoƙari, kana da hankuri.
Amin, amin, amin. Ba ni ba ne ni alhamdulillah a samu dai a samu fahimta.
Amma ka da hankuri, ba damuwa.
Na'am.
Program ya yi kyau.
Na'am.
Muna jin daɗi program, mun damu game da wannan ta mutun ga ko ba ka bayanin da aka kashe.
Haka ne.
Nan da nan gaskiya sarki zaki kayan hankuri. Amma da bai kamata Malam Ahmed ya zo ya bata mana program wallahi mai gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Don Allah don Annabi mu ajiye wannan magana. Don Allah. Kola malam sai don Allah ajiye wannan magana saboda Allah. Ajiye wannan magana.
Ok, ba damuwa.
Mu je kan topic.
Ok, Allah ba kowa ya hankuri jama'a, ba ka program ya yi kyau. Wallahi kyau, mu ya hankuri, eh, ya hankuri malam, ya hankuri malam, malam ka hankuri, malam ka hankuri.
Eh, malam ya zo ya waste mun shi a awa nawa, don Allah don Annabi kuma mu tsaya kan maganar malam ya zo ya waste mun shi ya yi karatu.
Ba program mun riga mun damu batu ya ga duka, malam ka hankuri, ba damuwa insha Allah.
Eh.
Sarki zaki ya ce bai sake bai da bai kara faruwa ba. Sarki zaki,
Insha Allah ba wannan abu ba zai fara in ana magana kan abu kuma mu tsaya kan abin da ake tattaunawa shine kawai abin da ake tattaunawa tsaya kan.
sannan ƙoƙari sarki zaki, wallahi ba damu, program ya da ya bata, mun gode. Malam zan ba hankuri, malam ka hankuri, kai zan ba hankuri, ka malam kai hankuri malam.
A ba komai. A shi sarki zaki ai baya bani haƙuri, shi wancan yake ba haƙuri.
Eh, okay, ba salam kaji,
Ni sarki zaki baka ban haƙuri ko
Ya haƙuri.
ba salam, malam kai hankuri.
ɗaya ba.
Ah, malam ba ina cewa ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
Shi kake ba wa haƙuri.
Don Allah ku duka ku yi haƙuri. Tun da suna ta cewa ku yi haƙuri.
To me yasa ba ka ce mai yayi ƙarya ba?
Ku yi haƙuri. Ah, wala ba don Allah don Annabi, wala ba don Allah don Annabi. Ta san wannan abu shi ya ɓata rai.
To na to ka ce mai na yafe mai, na yafe mai, na yafe mai.
Cewa ƙaryan nan, eh, eh, don Allah ƙaryan nan shi ya wallahi kaga laifin da aka zo za a yi tambaya, kaga na ce don Allah kan wani ya kawo mana zancen ma Sheikh Ibn Taymiyyah, ashe ma bai kamata a kawo mana ma Sheikh Tijjani saboda batun wannan ya marigayiyar nan Hanifa ake tattaunawa da ya kamata ya tsaya akan
Kaga me abin da yake faruwa shine sarki zaki, mislu hadal hiqd wal gil, ka gani idan abu ya faru wanda yake ya shafi dukkan musulmai kamar kisan nan da aka yi na wannan yarinya, to ya kamata dukkan mu musulmai mu haɗu a kansa ne, amma ba misali wani abu na kiyayya da gaba ko kila wanda ya zo yi karatun nan ba ɗan izala ba ne, ba salafi ba ne, kiyayya da gaba ya sa ka zo ka yi abin da ya yi ɗin kuma kai kana neman damuwanka sai ka rusa.
eh eh mm.
Ni na ga wannan ba daidai ba ne.
Ko ɗan izala ne ya zo ya faɗa abin da ni nake da ra'ayi a kai, na ga wannan abin gaskiya ne, in ban ƙarfafe shi a kai ba, ba zan nemi in ɓata abin ba.
Mm.
Ko ba haka ba ne ba? To amma ya zama da cewa irin wannan iyayya haka da irin wannan gaba kawai a ce ana maganin yarinyar da ta sa a Kano, kana ɗauko batun Jawahirul Ma'ani, ma hadal khalq wa ma hadha takhabbut al ashwa'i alladhi la asasa lahu min al ilm abadan.
Na'am. Mm.
To ni na ga wannan ba shine abin da ya kamata ba, da abin da ya kamata su yi in an zo gaba irin wannan, da Allah da Annabi.
Na'am.
Kuma dan sannan sarki zaki, ina ba wa kaina shawara, ni kaina ni kai a bari ka ji mana sarki zaki, ai nasiha ce ko nasiha ba kyau.
Mm. Ehe. A'a, no, ina cewa mu duka ya kamata mu yi haƙuri.
Ina ba wa kaina shawara ni da dukkan waɗanda suke ɗaliban ilimi da su yi irin wannan wanda ya shigo, sawan kila ɗalibin ilimi ne ko ba haka ba, don Allah in za yi abu kafin ka yi magana ka tabbatar.
Mm. Na'am.
Ka ga ga ma'anin nan tun da na ciro shi na kina mayar da shi. Gudun saboda zaka ga mutane suna ta zuwa an ce a Jawahirul Ma'ani, sai ka je ka duba ka ga babu irin wannan abubuwan.
Mm.
Dan Allah dan Annabi a daina. Ko kuma abin da yake faruwa sarki zaki shine mutum ne zai ce maka wai a Jawahirul Ma'ani an ce kaza, to ɗayan biyu ne. In ka samu magana a Jawahirul Ma'ani, na rantse da Allah a fi aksaril halati in ka koma sai ka ga ba abin da ya karanto ya fassara haka magana take ba.
Mm.
Sun saba da irin waɗannan. To don haka mu abin da muke faɗa, don Allah in an zo irin wannan, don Allah gaba mutum ya tabbatar ya daddake al'amura.
To, eh, eh, a tsaya kan topic.
Allah ya taimake mu.
Mm. Amin.
Insha
Sa'annan kuma ni ma zan roki duk malluman gaba ɗaya. Wallahi duk mutuncin ku wallahi yana da kima a wurina. Shi yasa don Allah don Annabi in ana karatu wala Allah na ga wasu ababa da nake so in ga na hana, don Allah malluma ya kamata ku bani goyon baya, ku mara mini baya, shi abin kawai a hana a tsayar. Insha Allah kamar kan da za a shigo da topic da nake ganin a'a ba daidai ba. Ina ganin da tun da farko da an bani an mara mini baya an goya mini baya na hana wannan, wallahi da bai kai ga haka ba, da kawai za a kare lafiya kaga an kare lafiya. Ina roka don malluman ayya ana ba mu goyin baya sosai, a mara muna ba mu ƙwarin gwiwa mu tsaya kan ka'idan mu, muka tsaya kan ka'idan mu wallahi za mu cimma abin da muke so. Shi yasa jama'a, abin da ya faru a ita yar uwa Hanifa, Allah ya jikanta da gafara. Malam Abdul Fatai Allah ya ƙara maka haƙuri, Malam Ahmad Allah ya ƙara muku haƙuri ku duka gaba ɗaya. Duk wanda aka yi wa ba daidai ba don Allah ya haƙuri saboda Allah a ci gaba da amfanar da mu kamar kan da Malam Abdul Fatai ya wala an gayyace shi maulidi, amma duk da shi ya tsaya shi ya zo ya yi wannan karatu a kan abin da ya shafi wannan zamantakewar mu na abin da ya faru. Kuma maganan da ya zo yi duk ya ce Allah ya ce Annabi ya ce. Shi yasa don Allah don Annabi malluma ku yi haƙuri saboda Allah. Sheikh Abdul Fatai don Allah ka ƙara haƙuri, don Allah mu duka mu ƙara haƙuri saboda Allah. Shai a yi mana addu'a, ita kuma yariya Hanifa da ta rasu ita ma a yi mata addu'a, iyayenta kuma a yi musu addu'a Allah ya ƙara musu haƙuri. Ina ganin shi ne mafi alkhairi.
Amin amin.
Na'am.
In Allah ya ƙara musu haƙuri. Bi Fatiha salatul Fati.
Amin. Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. الله ya gafarta wannan yarinya, Allah ya ba iyayenta haƙuri, Allah ya tsare 'ya'yan musulmi a duk yanda suke, Allah ya tsare 'ya'yan musulmi a duk yanda yake, Allah ya kare mu ya kare iyalanmu, Allah ya sa kar mu, Allah ya sa kar amana.
Amin. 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 Amin.
Albarka annabi, Allah ya kare musulmai da musulunci a duk yanda suke. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa miqdaril azim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Sarki, ka ga bakonka na yafe masa, na yafe masa.
Masha Allah, masha Allah.
Na yafe masa.
Wai ji Sheikh, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, na gode, mun gode sosai, mun gode.
Mun gode, mun gode yawa.
Jama'a insha Allah, assalamu alaikum.